فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda shi ne yammacin 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 13 ga watan Abrilu, shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab, inda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan cikin wadan Zaria a Nigeria, inda muke tafsiri na watan azumin Ramadana. Wannan shine darasi na 22 cikin jerin darussa daga tafsirin Suratul Qasas. Allah Ubangiji ya samu dace. A har ma zai karanta mana daga faɗin Allah madaukakin sarki: ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah Ubangiji madaukakin sarki yana ci gaba da tattauna mana wato waɗannan mas'aloli da ke da alaƙa da bayyana gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yabo zuwa ga wasu daga cikin Ahlul kitabi waɗanda suka gaskata, da kuma jefa ƙalubale ga Qurayshawa da ɗaukacin Yahudawa waɗanda suka ƙaryata, da bayani akan wajihin ƙaryarsu da tona asirin makircinsu. Allah yake cewa: ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan mutanen da Allah ya faɗa a baya, alladhina atainahumul kitaba, afwan, wanda Allah ya ce wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi wa huwa innahu al-haqqu min rabbina, innahu al-haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Waɗannan mutanen da Allah ya yabe su cewa idan an karanta Alƙur'ani, idan suka ji shi sai su gaskata, su ce mu mun yi imani dama can tun kafin ma a saukar da shi, su ce wannan gaskiya ce daga Allah Ubangijinmu. Allah ya ci gaba da bayani akan halayensu da kuma sakamakon da za su samu. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan mutanen wanda suka yi imani da Alƙur'ani kuma suka yi imani da Attaura ko Injila, yu'tauna ajrahum marratayn, za a ba su ladan su har sau biyu, Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, da kuma kasancewarsu suna tunkuɗe mummuna ta hanyar kawo kyakkyawa a madadinta, wa mimma razaqnahum yunfiquna, da kuma kasancewa suna wato yin ciyarwa daga abin da muka azarta su. Wannan ita ce aya ta 54 a cikin wannan sura mai albarka. Ula'ika da aka ce a nan, kamar da Asidi ya faɗa, su ne alladhina amanu bil kitabai, wanda suka yi imani da Alqur'ani kuma suka yi imani da littafin da ya zo gabaninsa. Allah ya ce ajrahu, aka kawo shi lafazin ifradi domin nuna jinsi, kamar da Allah wani yake cewa ula'ika yu'tuna al-ghurfata, al-ghurfa. A wani waje kuma aka ce fi ghurfat, fil ghurfat. To inda aka ce ghurfa ya zama jinsi kenan, wato jinsin ladan su, za a ba su lada har sau biyu. Allah ya ce bima sabaru, za a ba su ladan aikin su marrataini. Wannan lada guda biyu, ɗaya sakamakon imanin da suka yi da annabinsu na farko, imanin da suka yi da littafin farko, ɗayan kuma sakamakon imani da suka yi da annabi na biyu da littafinsa. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na cewa thalathatun yu'tawna ajrahum marratayn, mutane uku Allah zai ba su ladan su har sau biyu. Na farkon su, sai annabi ya ce rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyyi, mutumin da aka halicce shi a cikin Ahlul kitabi, Kirista ko Yahudawa, kuma ya imani da annabin da aka aiko masa, wa adraka nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa amana bihi, nan ma Allah ya taimake shi yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattaba'ahu, ya ba addinin gaskiya, wa saddaqahu, ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce falahu ajrani, duk abin da ya aikata a duniya lada biyu za a bashi, za a ninka mashi ladan ninki biyu. Mutum na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abdun mamlukun, da bawa wanda yake mallaka ne a gun wani, adda haqqan lahi ta'ala, amma ya iya biyan haƙƙin Allah da ke kansa, wa haqqa sayyidihi, da haƙƙin wato shugabansa wanda ya mallake shi, falahu ajrani, shi ma yana da lada guda biyu. Wa rajulun, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku shine mutumin da kanat lahu amatun, yana da baiwa da ke ƙarƙashin sa, fagadhaha, yayi mata training, yayi mata tarbiyya, fa ahsana ghidha'aha, ya kyautata mu'amalarsa da ita, thumma addabaha, ya horar da ita, fa ahsana ta'diba, wato ƙarƙashin bautar take mishi bata rasa ci ko sha ko mutuncinta ba. Sannan ya koya mata addini, ya koya mata ilimi. Annabi ya ce thumma a'taqaha, sannan ya yanta ta, wa tazawwajaha, sannan kuma ya aure ta, falahu ajrani, yana da lada biyu, ladan mata tarbiyya da ladan kuma yanta ta. Wannan ashahid a nan shine ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku shine mutumin da ya kasance Kirista ko Bayahude, kuma Allah ya taimake shi ya musulunta, to wannan yana da lada ninki guda biyu. Wannan shine lafazin Imam Muslim. A wata riwaya ta Imam Ahmad ibn Hanbal daga Abu Umamah al-Bahili radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man aslama min ahli kitabaini falahu ajruhu marratayn, wanda duk ya musulunta a cikin waɗanda suke da littafan nan guda biyu, wato ko dai Yahudu masu Attaura ko Kirista masu Injila, daga cikinsu duk wanda Allah ya taimake shi ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajruhu marrataini, yana da ladan shi ninki biyu, walahu ma lana wa alaihi ma alaina, duk abin da muke da shi na alfarma mu musulmai shi ma yana da shi, duk abin da yake kanmu na doka shi ma yana kan shi. Sai annabi ya ce wa man aslama minal mushrikina, wanda ku ba ma guje ne bai taɓa yin wani addini ba, sai Allah ya taimake shi sai ya imani ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajru, to yana da ladan musuluncin ne kawai, ba shi da lada ninki biyu. Walahu ma lana wa alaihi ma alaina, yana da irin alfarmar da musulmai ke da ita Kuma duk dokar da ke kan musulmai suna kansa. A wannan nuna cewa mutumin da ya taɓa yin wani addini na sama sannan ya musulunta, to falalar shi tana sama da mutumin da dacin ba ma guje ne sai musulunta. Dama kuma a cikin Alkur'ani mai girma Allah Ubangiji yana cewa min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjuduna, a cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce a cikin Ahlul kitabi akwai wasu mutane da Allah ya yabe su, waɗanda ya ce suna nan suna karanta Alkur'ani cikin dare kuma suna sujuda ga Allah. Kuma Allah ya ambaci wato falalarsu da cewa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq wa yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Allah ya ce zaka samu cikin waɗanda ba musulmai ba waɗanda suka fi kusa da su fahimci gaskiya su ne Kiristoci, sun fi kusa da ƙaunar musulmai. Ya ce kuma za ka same su suna haka ne saboda daga cikinsu akwai fastoci, akwai reverend fathers, kuma sannan ba su da girman kai. Allah ya ce idan suka ji abin da aka saukan maka na wahayi, sai kaga suna kuka da idanunsu suna hawaye saboda abin da suka ji na gaskiya. Sai ka ji suna cewa mun yi imani, ya Allah ka rubuta mu cikin wanda muka shaida cewa wannan magana da Muhammad yake faɗa alaihi salatu wassalam gaskiya ne. To a wani waje kuma sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmati. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da manzan da Allah ya aiko. Idan kun yi haka sai Allah ya ninka muku ladan ku sau biyu, wa yaj'al lakum nuran, Allah ya sanya muku haske tamshuna fi, a cikin suratul Hadid kenan. Wannan ayar al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito hadisi mawqufi daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Ibn Abbas ya ba da labari yake cewa wannan aya ta sauka ne game da wasu cikin Kiristoci waɗanda suka yi imani da Injila, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ma suka yi imani da shi, sai Allah ya ambaci wannan game da su. Amma al-Imam Shanqiti ya yi magana akan cewa shi yana ganin wannan ba shi ne fassara wannan aya. A'a, shi a ganin sa wannan aya ta sauka ne akan musulmai, domin an ce ya lazina amanu, ba ana magana akan Yahudu ba ne. Da Allah ya ce ittaqullaha wa aminu bi rasulihi, ya ce ana magana akan asali 'yan cikin musulmai ne. Sai dai wannan fassara ta Imam Shanqiti fassara ce mai rauni, wacce ɗin ta fi ƙarfi, musamman saboda an samu ta daga sahabbai. Bayan Ibn Abbas cikin tabi'ai akwai Dhahak, akwai Alqama, akwai Ikrima, da sun goyi bayan Ibn Abbas akan wannan fassara. Amma duk da haka za a iya isti'nasi da maganar da ainihin wato wani cikin malamai yake faɗa, in ba na manta ba Ibn Kathirin, cewa sa'ad da Allah ya saukar da wannan aya cewa za a dinga ba su lada, utihim a yu'tuna ajrahum marratayn, sai wasu daga cikinsu suka dinga yi wa musulmai waɗanda da su mushrikai ne suka musulunta, wato mutanen Makka da mutanen Madina da suka musulunta, sai aka samu wasu cikin Yahudawa da Kiristoci da suka musulunta suna musu gori cewa ai mun fi ku yawan lada, saboda mun yi addinin annabawa biyu ne, ladanmu ya fi naku, ko addinin annabi da ya kai kuka yi. To sai waɗannan musulmai sai suna jin damuwa a cikin ransu. Shine sai Allah yake ce musu su ma idan suka yi imani da gaskiya Allah ya ga dama ya ninka musu. Shine aka sauka da yadda zina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmati. Wallahu a'lam. Allah ya ce bima sabaru, an ba su wannan ladan ne bima sabaru, ai bi sababi sabri, sakamakon haƙurinsu. Alba'u huna sababiyya, Allah ya ba su ladan saboda haƙurin da suka yi akan bin wancan annabi, haƙurin da suka yi akan bin annabin na biyu, sai aka haɗa musu wannan ladan mai yawa. Kamar da Imam Qurtubi yake cewa a ayan ta game duka dalilan haƙurinsu akan bin annabi, haƙurinsu akan bin littafin, Haƙurinsa akan cutarwar da aka yi ta musu, musamman bayan da suka bayyana musuluntarsu, kamar yadda muka ji a jiya irin abin da Yahudawa suka faɗa akan Abdullahi dan Salam bayan ya bayyana cewa shi musulmi ne, nan take suka fara cewa sharruna wa bunu sharrina. To wannan haƙurin da yayi, sai Allah ya bashi lada mai yawa akai. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sannan kuma daga cikin halayen waɗannan mutane shine suna tunkuɗe barna ta hanyar kawo aiki mai kyau a gabanta. Wato idan mutum ya zage su ko ya aibata su, ba za su mayar mishi da zagi ko aibatawa ba, suna yafewa su kau da kai. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi idan sun yi barna suna dawowa su yi aikin kirki a ƙarƙashin shi. Wato ko dai wancan fassarar ta yafiya da rashin rama mugunta da mugunta, sai a ɗauko ƙa'idan idfa billati hiya ahsan, ko kuma fassara ta biyu cewa a'a, su ɗin a karan kansu idan suka yi kuskure suna dawowa su yi aikin kirki, sai a ɗauko ƙa'idan innal hasanati yudhibna sayyi'at. Da kowace fassara tana da abin da ke goyon bayanta a cikin nasoshin Alƙur'ani. Wato ko dai fassarar cewa idan an aibata su, idan an ci mutuncinsu, ba sa ramawa da aibatawa da cin mutunci. Wannan za mu ji ƙarshen ayar zai goyi bayan wannan fassara. Ko kuma fassarar cewa a karankin kansu idan sun wa Allah laifi ba sa ci gaba da aikata laifin, suna ƙoƙari su ga cewa sun tuba, sun nemi gafara Allah, sun kuma biyo aikin barnan da suka yi da aikin alkhairi. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma su masu ciyarwa ne daga abin da muka azarta su. Abin da ake nufi al-infaq shine mutum ya ci ya fitar da wani abu cikin dukiyarsa ya bayar da sunan zakka ta farilla ko zakka ta fidda kai ko kafara ko ciyar da iyali ko ciyar da iyaye ko taimakon talakawa ko marayu ko zawarawa ko sadakatul jariya ko da a gina masallaci ko makaranta ko a sai ƙur'anai ko a taimaki marasa lafiya, marasa ƙarfi a asibiti. Duk wani abu da ka san za a yi na aikin ciyarwa, sawan irin ciyarwar da ake na azumi, na buɗe baki, na taimakon marasa lafiya, taimakon marasa ƙarfi, duka sada zumunci, biyan haƙoƙin da ke kan mutum na maƙwabta da talakawa, kowanne ya shiga ciki. Kamar yadda Ibn Jarir yake cewa, wasu malamai suna ganin a tsaya kawai akan na wajibi, amma Ibn Jarir yake cewa duk wani nau'i na ciyarwa, na sadaka da kyauta da sada zumunta da taimakon gajiyayyu da fidda zakka ta wajibi ta farilla ko zakka ta fidda kai ta azumi ko makamantansu, duk wannan sun shiga. Domin shi al-infaq shine ihsani ga baki ɗaya. To waɗannan kuma mutanen har yanzu daga cikin halayensu akwai wannan infaki. In muka lura, Allah yana ta bayyana mana halayensu na kirki tun daga faɗinsa cewa idan sun ji an karanta Alƙur'ani suna gaskatawa, gaskata gaskiya da tirsasa wa zukatansu abin gaskiya. Sannan kuma daga cikin halayensu kuma akwai mene? Akwai watan haƙuri da kau da kai da dagewa akan biyayya Allah da kuma biyo bayan aikin barna da na alkhairi da kuma wato a yafe ma wanda ya musu mummunan aiki. Sannan yanzu kuma aka ambaci ciyarwa da taimakawa na ƙasa da su. Wannan aya daga cikin abin take nuna mana akwai wato yaba wa aikin alkhairi idan mutum ya yi. Allah madaukakin sarki yana nuna mana yadda waɗannan mutane cikin Yahudawa suka fita zakka daga cikin gama garin Yahudawa, wanda an san Yahudawa da ƙin gaskiya da bin son zuciya, amma sai aka samu su tsiraru a cikinsu sai suka bi gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki bai musu hukunci na gama garin da aka yi ma 'yan uwansu Yahudawa ba, sai Allah ya yaba wa aikinsu, Allah ya ambaci alkhairinsu. To Qur'ani yana nuna mana kyakkyawar ɗabi'ar yaba wa wanda ya aikin alkhairi, ko da a cikin tawagarsa ko 'yan uwansa ko mazowansa akwai mutanen da ba na kirki ba, wannan ba zai hana a ambaci kirkinsa ba. Sannan aya tana tabbatar da wata ka'ida muhimmiya, ita ce ka'idar ninnin kalada gwargwadon ninkuwar wahala da juriya aikin alkhairi. Allah yana ninka ladan mutanen kirki idan sun ninka alkhairinsu. Kamar da muka ci su waɗannan alkhairin da suka yi na bin annabinsu da kuma bin annabin da suka riska, kaga sun ninka alkhairinsu, da kuma haƙurin.
Da suka yi bima sabaru, sai Allah ya musu alkhairin ninka lada, kamar da Allah ya ambata game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Wadda duk take komawa ga Allah cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take aiki nagari, Allah ya ce za mu ninka mata ladanta su biyu. To amma wannan ka'idar ka'ida ce take tana da fuska biyu. Yadda idan ka ninka aikin alkhairi za a ninka maka lada, hakanan kuma idan ka san gaskiya ka ƙita za a ninka maka zunubi. Da haka Allah yake ninka zunubin, Allah ya alƙawarin ninka zunubin a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata za ta yi rashin kirki ta yi aikin banza. Allah ya ce: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin yudha'af laha al'adhabu dhifayn. Duk wanda a cikin kuje ta yi aikin alfasha za a ninka mata zunubi. Me yasa? Malamai suka ce saboda faɗin Allah da Allah yake cewa: wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatina. Saboda ana saukar da wahayi a ɗakunansu. To wannan wahayin da ke sauka a ɗakunansu ya ba su age, ya ba su wata fifiko akan sauran mutane. Fifiko idan sun yi aikin alkhairi, saboda suna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kusa da wahayi, a ninka musu lada. Inda a ce wata a cikin su za ta yi aikin da ba na alkhairi ba kuma a ninka mata zunubi. To haka su ma Yahudawa, ilimin da suke da shi akan gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun bi shi a ninka musu lada, idan sun ki bin shi a ninka musu azaba. To haka duk wanda ya san ilimi yake aiki da shi, a cikin wannan kaida yake ake aiki ake masa. Shi yasa kamar da makaranta hadisin a baya, hadisin sai Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda za a fara sakawa a gidan wuta mutum uku ne. Daga cikin su akwai malami, shine wanda yake faɗa mutane gaskiya baya aiki da ita. Allah ka tsare mu. Wannan da aka ka'ida ce mai haɗari ƙwarai da gaske da ya kamata mu kalle ta. Za ka samu ninkin lada idan ka ninka aikinka na alkhairi, za kuma ka yi samun ninkin azaba idan kana sane da gaskiya ka kibanta. Allah ka tsare mu. Sannan aya tana nuna mana muhimmancin haƙuri a wajen cin nasara da kaiwa ga biyan buƙata. Haƙuri da aka ce bima sabaru, wannan ka bi Alƙur'ani za ka ga ayoyi da yawa da suka zo akan magana akan haƙuri, da hadisai masu tarin yawa suka nuna falala haƙuri da alfanunsa wajen cimma burace-burace da cimma nasara. Allah wani sarki ya umarci manzon shi sallallahu alaihi wasallama a wurare da dama da yake ci mishi ya haƙuri: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri, ka zauna tare da talakawa, ustazan na Ahlus sufa wanda suke zaune suna ambatan Allah safiya da maraice kuma suna neman fuska Allah. Allah ya ce kada ka kau da fuskar ka daga barin su kana biye ma 'yan duniya. Allah ya ƙara ce masa a wani waje: fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut. Ka yi haƙuri da hukuncin da Ubangijinka ya yi na cewa ka zauna a Makka, ka yi haƙuri, ka ci gaba da wa'azi duk da ana ta ci maka mutunci. Kar ka ce za ka fita ka bar garin ba tare da umarnin Allah Ubangijinka ba, kamar yadda Annabi Yunusa ya yi gaggawan fita daga garin da aka ce wa'azi, Allah bai ci mishi fita ba. Allah ya ce mishi wala takun ka sahibul hut, kar ka yi irin abin da yi. Allah ya sake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda manyan manzannin nan suka yi haƙuri, su Musa da Haruna da Nuhu da Isa da Ibrahim alaihi salam. Kowannensu a ciki an cutar da shi ya haƙuri. Da haka wannan yana umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ga al'umma sa gaba ɗaya cewa ka yi haƙuri akan cutarwa. Sannan Allah kuma ya bayyana a waje cewa sai fa an shiga jarabawa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin, zuwa ƙarshen ayoyi. Allah ya ce hakika mun riga mun tsara sai mun jarabce ku da tsoro da yunwa da naƙasa a cikin dukiya da rayukanku. Allah ya ce amma albishir Ga masu haƙuri waɗanda idan ire-iren waɗannan jarabawa suka riske su, sai su koma ga Allah, su ce inna lillahi, dama mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'una, kuma ga Allah muke komawa. Ba sa yin ƙorafi ko su ta Allah wadare da jarabawa da Allah ya musu, ko su ma nuna Allah bai kyauta musu ba, ko su kai ƙaran Allah wajen bayinsa, ko su cika zukatansu da damuwa da baƙin ciki da munanawa Allah zato. Duk ba sa yin wannan, sai su koma ga Allah, su ainihin wato a mai da al'amarinsu ga Allah. Wannan kamar misali ne, amma suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka sani. Shi haƙuri a shar'ance, abinda ake nufi da shi shine habsun nafsi ala fi'li ma amara Allah wa an fi'li ma nahalla. Haka suke tarifinta. Riƙe zuciya, ka batta ta haƙura, ta jura wahalar aikata abinda Allah ya ce, sannan ta jure, ta haƙura, ta bar aikata abinda Allah ya ce a bari. Daga cikin wajibai abinda aka ce aikata da mustahabbai, daga cikin haramun da makruhai abinda aka ce a bari. Wannan shine ake ce ma haƙuri. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin fi Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in yana da maganganu masu matuƙar muhimmanci game da mas'alar haƙuri, inda yake kasa haƙuri zuwa gida-gida. Yace akwai as-sabru billah, haƙuri na wajen neman taimakon Allah ya sa ka yi haƙuri. Kamar da Allah yake cewa wasbir wa ma sabruka illa billah. Wato ya zama duk haƙurin da kake yi, fatan ka ya zama Allah ne ya huwace maka wannan haƙurin, kuma wannan haƙurin da kake yi kana neman ladan shi ne a wurin Allah. Akwai kuma as-sabru lillah, haƙuri dan Allah akan addinin Allah. Abinda Allah ya ce ka yi na sallah da asubahi da azhar da la'asar da magariba, da haƙurin sallar isha, da haƙurin yi wa azumi, da haƙurin da zaka cire dukiyarka kai fitar da zakka, da haƙuri idan an ce a yi kaza na addini ka haƙura ka yi. Da wannan shine as-sabru ala lillahi. Akwai kuma ya ce kuma akwai as-sabru ma'allahi, haƙuri wajen gujewa ababen da Allah ya hana, abinda ranka ke so, inna nafsa la'ammaratun bisu, amma tunda Allah ya hana ka bari, Allah ya hana shirka ka bari, Allah ya hana sihiri ka bari, Allah ya hana zagin mutane ka bari, Allah ya hana shan giya, ya hana cin riba, ya hana zina, ya hana ƙarya, ya hana gulma, duk waɗannan abubuwan da Allah ya hana kai ƙoƙari ka ba su, to kai as-sabru fil ma'allahi. Dan haka kamar yadda wasu malamai kuma suke ambata, ana iya raba haƙurin zuwa gida huɗu. Akwai as-sabru ala ta'a, haƙuri akan biyayya Allah. Sannan akwai as-sabru anil ma'asi, haƙuri daga barin zunubai. Akwai kuma as-sabru alal masa'ib, haƙuri akan jarabawa da Allah ya maka, ko kuma as-sabru ma'an nas, haƙuri da cutarwa mutane. Amma wannan ba kowa Allah yake mishi baiwa ya samu wannan ba. Za ga wani ya samu nan ya fada a can, wani ya tashi a nan. Da wuya ka samu tun dai ba wali ba ne, da wuya ka samu yana da irin wannan, sai dai wali. Ko cikin sahabbai ba a samun kowa kaga yana da irin duka waɗannan. Ka dai samu mutum yana haƙuri wajen bin Allah, yana haƙuri wajen barin zunubi, wani hala yana haƙuri gwargwado da musiba in Allah ya jarabce shi. Amma haƙuri da mutane ba kowa ke iya ba. A ce mutane su cutar da kai, ka yi haƙuri, su zage ka, kai ka ki zagin su, su aibata ka, kai ka ki aibata su. Wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. Wannan sai auliya da aka ji Allah yana cewa a walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wanda suka yi haƙuri dan neman fuskar ubangijinsu, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka ba su. Allah ya ce sirran wa alaniyatan, su ciyar a koye da a fili. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kaga sai kana mai irin wannan al'amari, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sai Allah ya ce ulaika lahum uqubad dar, wannan su suke samun gida na ƙarshe din. Menene nan? Yace jannatu adnin yuhallawna fiha min yadkhuluna wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, cikin suratul Ra'd.
Ra'ad ne ko? To kaga waɗannan waliyai ne kawai, ba ga magarin mutane ba. Da aka ji an fara da haƙurin. Allah ne ya ce wallazina sabaru, suka yi haƙuri ibtigha'a mene wajhi rabbihim. Galibi mu muna yin haƙuri ne idan mun rasa yadda za mu yi. Ce to shikenan, Allah ya kyauta. Ai haƙuri ma annabi ma haƙuri ya gada. Idan mutum ya rasa yadda zai ya kwato haƙƙinsa, ko ya rasa yadda zai rama cin mutuncin da aka mishi, ya rasa yadda zai yi ya hole, to shikenan, bari mu yi haƙuri, Allah ya kyauta. Kaga wannan ya fi kama da irin haƙurin 'yan siyasa. Dan siyasa idan aka kada shi tun daga primaries ba zai yadda ba, zai kai kotu, tribunal. In an ce an kada shi, ya yi decamping, ya koma wata jam'iyya, ya an so tutarta, ya zo a sake yin takara, a sake kuma a sake kada shi, ya ƙi haƙura, a je tribunal na ɗaya, a je appeal, a je high court, har sai an je Supreme Court, an ce an yanke hukunci cewa bai ci ba, sannan zai ce to mun bawa Allah. Kaga wannan bai bawa Allah ba, ya dai ga uwar bari. Inna masabru inda sadwatil ula. Haƙuri mai wanda ake samun lada shine wanda za ka yi sanda ka ji wannan baƙin cikin na farko, wannan shock ɗin. Haka annabi ya ce wannan mata da ya ganta a kabari tana kuka, shi kabarin ɗanta ne. Ya ce baiwa Allah, ki haƙuri mana. Ta ce ka tafi ka bani waje, dan ba kai aka yi mutuwa ba. Yadda sai din sai annabi ya tafi ba ta waje. Bai ce mata ke ni za ki wa rashin mutunci, ni ne ba annabi ba. Kawai ta ce mashi ilaika anni, sai tafi ya bata. Sai wasu suka ce mata kin shiga uku, annabi ba kika wa wannan muguwar magana. Sai ta taho, hankalinta ya fita a jikinta. Ta ce ya manzo Allah, na yi haƙuri. Ya ce ina, aikin makara. Inna masabru inda sadmatul ula. To sanda aka cuce ka din kake jin baƙin ciki, to a lokaci ake yin haƙuri, sai ka samu lada. Ladan da kuma Allah yake ba masu haƙuri shine ba lissafi, kamar da Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu dinga zama muna da haƙurin juriya akan cutarwa ƴan uwanmu, da haƙurin wato bin Allah, da haƙurin ƙin aikata saɓon Allah, da haƙuri akan jarabawa da Allah ya mana. Allah ya samu dace. Har ila yau, daga cikin fa'idar wannan aya akwai nuni zuwa ga falalar tuba bayan yin zunubi. A nan za mu ishara zuwa ga hadisin Abu Dharr da kuma Mu'adh dan Jabal da suka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana cikin sunan ta Imam Tirmidhi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Mu'adh ya ce masa ya Rasulullahi ausi, ya manzo Allah, kamun wasiya. Sai Annabi ya ce mishi ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, wa atbi'il sayyi'atil hasan abin nan alhasanata tamhuha, wa atbi'is sayyi'ata alhasanatu, wato ka biyo bayan aikin barna, ka biyo bayan shi da alhasanata, mafulai ne guda biyu, wa atbi'is sayyi'ata alhasanata. Allah ya ce, manzo Allah sai yake cewa tamhuha, sai wannan kyakkyawan aikin sai goge mara kyau, kamar da Allah yake cewa abin nan innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Sai annabi ya ce mishi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, sannan kai mu'amala da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Wannan hadithin al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da littafi guda ɗan ƙanƙani, shine al-wasiyatu sughra, wanda sharhi ne akan wannan hadisin shi kadai. Yana da kyau musamman yan ɗalibai su karanta shi don ka ji ƙa'idojin da musulunci ya shimfiɗa. Kuma waɗannan abubuwan guda uku cewa murtabita ne bi ba'dha, tsoron Allah da neman gafara Allah da zunubai da kuma mu'amalantar mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Waɗannan abubuwa guda uku suna yadda ka san wato abin nan ne kusurwoyi guda uku na triangle, ba sa rabuwa da junansu. Da haka wannan hadisin zai bayyana mana abin da aka ambata a cikin wannan aya cewa suna bin bayan barna da kyakkyawan aiki, cewa wa yadra'una bil sayyi'ati sayyi'atil hasana. To da in muka ɗauki ma'anar cewa yana nufin neman gafara Allah daga zunubansu da aikata aikin alkhairi bayan barna, to sai mu fassara shi da wannan hadisi. In muka ɗauki kuma ɗaya fassara har ila yau cewa ana nufin aikata aikin alkhairi ga wanda ya maka sharri, sai mu sake fassara shi da wannan hadisi ne da gaba ta gaba cewa wa khaliqin nasu bi khuluqin hasan. To mun gane da haka hadisin ko ta ko ina ka ɗauki fassarar zai yi amfani wajen fito da ma'ana wajen fili.
Hakan nan aya tana nuna mana falalar ciyarwa, cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanda batu akan ciyarwa wani babi ne mai zaman kanshi a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyi da hadisi da suke magana akai ba za su kirgu ba, ba zai yi a kawo su a irin wannan muhalli ba, sai dai da a ce kawai lacca ce kwata-kwata akan al-infaq, saboda abun yana da yawa, umarnin da falalar da bayani akan kwaɗaitarwar da nuni zuwa ga yin Allah wani rai ga marowata, abin ba zai kirgu ba cikin Alƙur'ani mai girma da cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka babu laifi, bari mu ishara zuwa ga wani hadisi guda ɗaya ko biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaqulu Ibnu adama mali mali mali. Sai zaka ji mutum kula yana cewa dukiyata, kuɗina, kasuwanci na, account ɗina, arzikina. Kullum mutum yana magana akan dukiyata, dukiyata, dukiyata. Annabi ya ce wa hallaka yabna adama min mali? Wai kai ɗan adam kana tsammanin kana da wata dukiya ne? Illa ma akalta, in banda abin da ka ci a bakinka, fa afnaita, ka zama ka kawar da shi, ka yi destroying ɗin shi. Aw labista, ko abin da ka sa a jikinka na sutura, fa ablaita, har ya lalace ka yadda shi. Aw anfaqta, ko kuma kai sadaka, fa amdaita, sai ka je ka tarar da shi a lahira. Wannan shine kawai arzikinka. Shi za a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya wayi gari yana da abincin da zai ci a ranar, yana kuma da lafiyar jiki da aminci a inda yake rayuwa, annabi ya ce da shi da wanda ya fi kowa kuɗi a duniya da ɗaya suke. Saboda duk wani abin da kake nema na kuɗi a duniya bai wuce wannan: ka ci, ka yi sutura, ka samu aminci, ka samu lafiya. Saboda haka duk abin da mutum yake gani yana tarawa da sunan dukiya ba nashi ba. Asali dukiya Allah ne. Wa anfiqu mimma ja'alakum Allahu mustakhlifina fi. Allah ya baka ajiya ne, dukiyarsa ce. Ran da kuma duk ka mutu, to ajiyar ta koma hannun wasu, su ne magada. Allah ya riga ya lissafin yadda za a raba gaba ɗaya, bai bar wa wani dama ya ijtihadi ba. Sai da Allah ya faɗi yadda za a yi da dukiyar. Ba a bar wa wani damar ya ijtihadi ga yadda za a yi da dukiyar ba. Kaga kenan ba dukiyar ka bace, kai kawai wani wato mai kula ne da dukiyar a wani lokaci cikin lokuta. Saboda haka dukiyar da Allah ya baka, abin da ake fata da kai shine kai aikin kirki da ita. Babu wanda Allah zai bashi dukiya ya zama bai yi aikin kirki da ita face sai ya yi nadama akan ranar kiyama. Jama'a mu san wannan. Nasoshin Alƙur'ani da hadisai sun tabbatar da irin ɗimuwar da masu ainihin wato dukiya za su shiga wanda ba su yi aiki ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitowa, ya fito cikin hanzari, ya ce masahabbai halakal mutrifuna, ya ce masu wadata sun shiga uku, illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, ya ce sai wanda ya bayar dama da hagu, dama da hagu. Da haka kaji Allah yana cewa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Allah ya ce wanda ya tsoron Allah, ya ɗauka ya bayar, kuma ya gaskata abin da Allah ya ambata na labarin lahira, Allah ya ce za mu sauƙaƙa mashi al'amarin sauƙaƙƙiyar gamuwa da Allah. Wanda koye ruwa ya wadatu daga abin da ya mallaka, ya ga baya buƙatar na wajen Allah, sannan ya ƙaryata aljanna, ya ɗauka duniya ce kawai abin da zai samu, Allah ya ce shi kuma za mu shirya shi ya ji sauƙin rayuwa ta bala'i alkiyama, zai ga aikin barna bai mishi wahala. Saboda haka yawa masu albarka, mu tausaya wa kanmu, mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa kanmu. Ka kalli ko da hadisin nan na Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin riwayar Muslim, Annabi yake cewa duk wanda ya samu halin da zai guje wa jikin shi daga wuta, Annabi ya ce yayi wannan koda da ɓarin dabino. Wani lokaci mu talakawa muna ba kanmu uzurin cewa mu talakawa ne, mu kyala, muna jin haushin masu kuɗi in ba su yi ba kuma ba ma yi. To ba wanda yake da uzuri idan bai yi infaki ba, babu wanda yake da uzuri. Duk abin da kake da shi, yi ƙoƙari ka zama ka saba da ciyarwa, ka saba da sadaka da kyauta, kuma kar ka damu da wa zaka ba. Ba dole sai wanda kake so zaka ba ba, ba dole sai wanda ya cancanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin mutumin da yayi alƙawarin zai sadaka ma talaka.
Ya fito rana na farko ya bayar cikin dare, ashe ya yi kuskure, ya baiwa ɓarawo. Aka ce mashi ai ɓarawo ka bai ce to Allah ya da gobe zan ba mutumin kirki. Ya sake fitowa dare na biyu ya bayar, ya kuskure, ya baiwa karuwa. Ya sake fitowa dare na uku ya kuskure, ya ba mai wadata. Saboda haka babu ruwanka da waye za ka baka a ce ai ƙarya yake yi, ai sai an je an bincika. Ne ba ta bayyana macuci ba ne, in ka bashi Allah ya gani. Jama'a, mu saba da kyauta da sadaka da sada zumunci da taimakawa talakawa. Wannan bakar rowa da ta yawa cikin, wallahi bala'i ne, yana daga cikin alamun tashin alkiyama. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim yake cewa za a saukar da ruwa a cikin mutane har sai an wayi gari idan an yi kyauta ko sadaka sai an dinga labarinta, ta zama news saboda ƙarancin da ta yi a cikin mutane. Ba mu gani yanzu a cikin haka muke jama'a yanzu? Yanzu duk wanda yake ciyarwa ko yake sada zumunci da 'yan uwansa ko talakawan anguwarsu ko yake baiwa marayu, in ma shi bai ba da labari, wasu za su ba da labari, ana jinjinawa, ana labarin, saboda abu ne wanda ba a saba gani ba. Ma'ana kamar rowa ta zama ita ce asalin abin da ake rayuwa a kai. Allah ka tsare mu. Shaitan ne yake zuga mutane, a shaitanu ya idukumul faqra, shike tirsasa mana wannan tunanin. Da aka yi ƙoƙari ka yaƙe shi, musamman a wannan wata na Ramadan, wanda Aisha take ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi iska kyauta, kuma yana fin kanshi din irin kyautar da ya saba, musamman a cikin watan Ramadan inda yake kyauta kamar iska mai tafiya. Saboda haka jama'a, mu ƙoƙari a musaba da wannan ainihin wato ɗabi'a ta kirki, ɗabi'a ta ainihin kyauta da sadaka da ciyarwa da tufatarwa da taimakawa talakawa da marayu da gajiyayyu da zawarawa da duk wanda ka iya taimakon shi. Kuma wallahi wannan shi ke sa albarka a cikin dukiya. Duk wanda ka ji labarin dukiya shi ta yi albarka, ka je ka duba ka ga me yake. Karanta ne Sayyidina Uthman, me yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani ya ji daɗi, ya haike ci mishi ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da yau. Me Sayyidina Abubakar yayi ya samu wannan matsayin? Menene sauran sahabbai suka dinga yi? Wannan ya kawo tafin hannun dabino, wani ya kawo abin da ba bai kai haka ba. Kowa abin da yake da shi shi yake bayarwa. Wanda bai da shi ya fashe da kuka, daga nan ya tafi kasuwa ya je ya kwadago don ya samu ya zo ya ciyar. Amma mun kuma ga zama yadda muke rayuwa a cikin al'amuran, abin sai ta baka takaici da tsoro da damuwa. Yanzu masallaci a anguwa, kamar da taɓa wannan kwatancen, sai a zo a yanka layout sabo, sai a ware wuri a ce za a yi masallaci. Wannan masallacin ba namu ne mu ɗan layout ɗin gaba ɗaya haɗaka, amma sai ga yana nema ya gagare mu. Amma kuma kowa da ke cikin wannan anguwar shi kuma ya kankama gidan shi shi kaɗai, baya buƙatar taimakon kowa zai gidan shi, sai dai aka kawai ana ta aiki har a gama gidan, a kashe miliyoyi. Amma duka mutanen anguwan nan mu tare mu gina masallaci sai ya gagara. Sai in Allah ya huwace mana wani guda ɗaya mai kishi, mai wanda ya san ciwon kansa, wanda ya fi wayo, shi ne zai zo ya masallacin da mu shi kadai. Ba haka yake ba jama'a? Kuma duk sai mu zo ba kunya ba tsoron Allah mu ci gaba da yin sallah wajen. Duk wani gyara ko wani faci-faci muna jiran shi ne. Gulob in ya mutu ana jira ya kawo, in babu kuɗin mai a janareto ana jira ya kawo, lasifika ta mutu ana jira ya kawo, kuma duk aljanna muke nema. Ta ba ma yaudara kanmu a cikin wannan tunani kuwa. Allah Ubangiji ya tsare mu. A mun yi babban bako dan uwa shehin malami tare da tawagarsa, Malam Shu'aibu Salihu, wanda wato shi ne daraktan mu'assasa ta Islam, ɗaya daga cikin cibiyoyi na addinin musulunci a garin nan da muke alfahari da su. Ina ganin za mu ba shi dama dan yayi jawabi kada lokaci ya ƙure insha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin neman Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka kuma mai tarihi, masallacin da duk wani ahli sunna inda yana wannan yanki namu, musamman yankin Tudun Wadan Zaria, yake alfahari da shi, cibiyar da a nan aka yanke masunna cibi. Allah ya ƙara ma wannan masallaci albarka. Na zo na tarar da ɗan uwa, aboki, Amini malaminmu Dr. Kabir Abubakar Asgar yana tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci mai albarka. Hakikatan na yi farin ciki gaya irin natsuwa da na gani a gurin, alama ce ta ana fahimtar mai malami ke cewa. Duk lokacin da ka zo wurin tafsiri kaga wasu na bacci, wasu na chatting, to malamin da ya ƙoƙari watan ya kare kawai. Amma ban ga wani a nan wanda yake bacci ba, ban ga wani ya shagalci da wayar shi ba, ma'ana sako yana kaiwa. Kuma sai aka yi wani arishi, ban san ayar da yake fassarawa ba, amma maganar da yake yi akan kyauta da sadaka shi muka gama yanzu a wurin tafsiri. Kuma abin da ya jawo, yau da safe ina sauraron tafsirin Malam Nura Dambo, na ji wani abun ban sha'awa, abun takaici, abun bakin ciki da a lokaci ɗaya. Malam Nura yana tafsiri a Huntuwa. Ya fara tafsirin sai ya kaddamar da asusun taimakon marayu a garin Huntuwa. Sai tafiya ta kama shi ya dawo. Ina bibiyan tafsirin shi a rediyo. Yau sai na ji ya dawo ya ci gaba da tafsirin. Yana cewa bayan kafin mu yi tafiya mun kaddamar da asusun taimakon marayu a nan garin Huntuwa. An samu mutum ɗaya a Huntuwa, Alhaji Abdullahi Albasu, ya bai wa kwamitin marayu na garin Huntuwa naira miliyan 60. Miliyan 60. Kwamitin marayu miliyan 60. Wani kuma ya ba da miliyan 10. Su masu miliyan 1, 2 ma gaba ɗaya ba a sa su a lissafi. Yanzu wannan mutumin, ku gaya mun me zai ce ma mutanen Huntuwa su ƙi goya mai baya? Sai ita dai dukiya, addinin nan bai ginuwa sai da ita. Allah ta'ala ya ce mu yi jihadi, amma in aka tashi yin jihadi sai ya ce bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyar. Wannan masallacin kuɗi ya gina shi, ba surutu ba, ba magana ta gina shi ba. Lasifikokin nan kuɗi suka yi su, wannan teburin komai kuɗi ne ya yi shi. Kullum ni ma yana da wata magana da ke faɗa, Dakta. Na ce masallatanmu inda muke juma'a wasu suka gina mana, firamarenmu wasu suka yi mana, sakandarinmu, jami'armu, asibitinmu, duk abin da muke more rayuwa da shi a yau wasu suka yi mana. To mu kuma me muka yi wasu? Ma za qaddamta li dinillah? Me ka gabatar ma addinin Allah? Kuma a yau babu abin da ke sa a fahimci addini kamar infaki. Mutum nawa ne bai yadda da aƙidar ka ba, ma yadda da kuɗin ka? Bai yadda da aƙidar ka ba, ma yadda da kuɗin ka. Don haka a yau Kirista zai iya mai da musulmi ya koma addininsa na Kiristanci. Da me? Da kyauta. Da wahala ka zo wai Kirista ya zo Tudun Wada, Tudun Wada ya yi wa'azin Kiristanci a yadda da Yesu Almasihu. Amma wallahi ya zo da kuɗi. Wallahi in ya zo da kuɗi za a karɓa. Wanda bai da gida ya bashi, wanda bai da mata ya mishi aure, wanda bai da lafiya ya ɗauki lalura asibiti. Idan aka ce zo mu je coci gobe, zai ce zai yi shawara? Ba zai yi shawara ba. So tsakani da Allah, abin da malam ya faɗa, wannan wata cuta ce wanda dukkanmu inna kullum fiha, dukkanmu muna ciki. Duk abin da ya shafi addini an bar wasu tsirarun mutane. Bayan harkar addini, yau an waye gari zamantakewar mu ma na yan uwantakan junanmu, rowa ta yi mana yawa. Idan mutum ne yake ƙoƙari, idan ya mutu babu wanda ya damu da iyalin shi. Idan ciwo za ka yi, ba ruwan kowa da kai. In kana so ka ga ƙauna da san juna a garin nan, to Allah ya kai mu ranar mutuwarka. In ka mutu kan za ka san kana da masoya, kowa zai zo jana'iza. In ka mutu, har wanda ba ka tsammani ya zo, wallahi zai zo, da na kusa da na nesa. Amma in za Ba zai je ya gaishe ka ba, ba zai ɗauki dukiyarsa ya baka ba. Lalle wajibi ne a gare mu mu ji tsoron Allah. Amfanin wa'azi kenan, amfanin tafsirin Ramadana kenan. Ita Ramadana wata makaranta ce, wani course ne muka zo mu yi na wata guda. Duk babban ma'aikata za ka ga ana tura ma'aikata su yi course, ma'aikatan jami'a, malamai ana tura su course, NEPA suna tura course, water board, NITEL, kowane ɓangare yana tura mutanen shi su yi course. Don me? Wannan ma'aikatar aikin ta ya inganta. To musulmai ma suna zuwa course duk Ramadana. Waɗannan karatuttukan da malamai suke yi, wallahi kar mu bari su faɗi a ƙasa banza. Yanzu ku duba malam, hand out yayi, muzakkira yayi, rubutun hannu. Allah kada ya san awa nawa ya ɓata ya je ya bincike. Akwai littafin da haka mutu ba za ka gan shi ba, amma shi Allah ya sauƙaƙa mai ya karanto ya kawo maka, ya zama kuma ka zo ka yi karatu, abin da aka karantar ka bar shi a gurin, ai ka yi asara. Kullum Ƙur'ani abincin zuciya ne, kuma kowa yana da cutar shi, kowa yana da matsalar shi. Abinda malam yake tattaunawa a nan, kar ku ɗauka cutar wasu ne, kowa ta shige shi, kowa yana da wannan matsalar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a karatutukan da malam yayi daga farkon Ramadan zuwa yau zuwa ƙarshe. Mu kuma da muke saurare a social media da sauran ɓangarori, Allah ta'ala ya sa mu amfana. Daga ƙarshe ina roƙon arziki kuma ina so in ba da shawara. Wannan masallaci babban masallaci ne a ƙasar nan, ba a garin nan ba. Kuma wannan masallaci yana buƙatar irin su malam. Magana ta gaskiya tsakani da Allah, ina roƙo ga kwamitin masallacin nan, don Allah su roƙi malam ya ba mu rana ɗaya bayan Ramadana ya sa karatu a wurin nan. Idan ana maganar ilimi ta tsakani da Allah, wallahi waɗannan su ne malamai a garin nan. Tsakanina da Allah nake faɗa, ba mujamala nake mishi ba, ba wani abu. Wallahi malami ne bi ma'anar kalima, malami ne wanda ya amsa sunan malami, to mu amfana da shi. Malami ne da ya rubuce-rubuce, ƙasashen duniya sun san da shi, ana cin more shi a wurare daban-daban. Amma mu a ɗabi'ar mu, in dai mutum ɗan gari ne, bai cika kima ba, ba a cika kimanta shi ba, ba a cika darajta shi ba, ana ganin ya kai. So mai kuɗi shi bai san mai kuɗi, haka ne? To mu almajirai mu muka san malamai. Wallahi mu almajirai mu muka san malamai, mun san malamai, mun san maluma. Allah ya ji kan malam dan Hassan, Malam Hassan Akwarba, shi ya ce akwai malamai, akwai maluma. So lallai muna da buƙatar malam a wannan masallacin. Idan kuma an yi sakaci, to kada a yi sakacin, amma lalle ana da buƙatar shi. Muna roƙon malam, yana da zuruf da yawa, amma dai ya taimaka ya cece tsakiyar Tudun Wada. Wallahi akwai malamai da yawa masu ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, amma kullum mutum biyu sun fi ɗaya, kullum uku sun fi biyu, huɗu sun fi uku. Ba mu raina ƙoƙarin duk mai ƙoƙari ba, amma muna neman mai ƙari, muna neman ƙari. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya sa ma kwamiti ya saka musu da alkhairi, mu ma da muka kawo ziyara Allah ya saka mana da alkhairi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alkhairi akan jawaban da ya yi. Dama kuma majalisar nashi ne muka ara. A lokaci ya riga ya zami addu'a ne kawai ko ba ko ne mai magana ne shugaban kwamiti. To insha Allah.
Ga hadarin ma da muka zo da shi sai ya rufe mana.
Bismillah.
Alaramma da ta Hibana Mamman Sani.
Allah ya ba bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر المبارك. اللهم كرر علينا رمضان تكرارا عديدا وأزمنة مديدة في صحة وإيمان وعافية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.